An yi wani mahaifi wanda ya shigo gidansa bayan ya dawo daga sallar la'asar. Sai ya tarar da 'ya'yansa guda uku, su ma suna yin sallar la'asar ɗin, amma ba tare da nutsuwa ba, babu mai da hankali a ciki. Daga cikinsu akwai mai yin dariya, wani kuma yana wasa da gashin kansa. To shi mahaifin nan abun ya fusata shi, kawai sai da ya bari suka gama sallah, sai ya ce musu, wai yaushe za ku girma ku yi hankali, ku zama mutanen Allah na ƙwarai, ku bar yin sallah a gida, ku koma zuwa masallaci yin sallah? Yaushe ne za ku hasa wannan? Yaushe za ku kasance masu ƙasƙantar da kai a cikin addu'o'inku ta hanyar karatun Alƙur'ani? Kuma ku sani fa cewa za ku yi tsaye ne nan gaba a gaban Allah, kuma za ku yi kunya idan kuka yi wasa. To sai kuma ɗayansu ya tashi ya ce, baba, mu har yanzu yara ne, ba mu zama ba samari ne shi yasa. Sai kuma baban nasu ya ba su labarin wanda Ƙur'ani ya kashe, wanda da Larabci shi ake cewa Qatilul Qur'an. To mahaifin nan yana cewa Fudail bin Ayyad ɓarawo ne, ya kasance ɓarawo kenan. Wata rana yana hawan katanga, sai ya ji wani dattijo yana karatu Alƙur'ani, yana karanta wannan ayar wadda take cewa:
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله.
Daga jin wannan ayar sai ya zauna inda yake yana kuka, sai yake cewa, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Daga nan ne Fudail ya miƙa wuya zuwa ga Allah ya tuba, har ya kai ma ga ya zama ɗaya daga cikin manyan malamai. Har ya kai hallo Khalifa Haruna Rashid bai yarda da kowa ba a rayuwar shi sai da Fudail, saboda yawan tsoron Allahnsa da rashin son zuciya da gudun duniyar shi. Kuma Fudail ya kasance yana da yaro wanda sunan shi Ali. Sannan kuma hallo Fudail ya kasance limamin masallacin da ɗansa ya kasance yana yin sallah a ciki ne. Idan har an shigo yin sallah a cikin masallacin, kafin a yi sallar, to sai Fudail ya duba baya wajen lokacin a daidaita sahun nan, sai ya ga wai shin ɗan nasa yana nan cikin masallacin ko kuma a'a bai zo ba. To idan Fudail ƙin yana cikin masallacin, sai mahaifin nan nasa ya karanto ayoyin rahama wa mutane. To kuma idan ɗan nasa Ali ya kasance a wani masallacin daban, sai ya karanto ayoyi na azaba wanda suka shayi azaba, saboda ya sani sarai idan har ya yarda ya karanto ayoyin da suka shahi azabar, alhalin ɗan nasa ya kasance yana kusa, yana bayan shi a cikin masallacin, to ɗan sai ya faɗi a sume saboda tsananin tsoron da yake wa Ubangijin shi Allah. Wata rana kuma cikin ikon Allah, Fudail sai ya manta da ɗan nasa yana bayansa. Haba, kawai sai ya karanto ayar da ta shahi azaba. To kawai ɗan nashi daga nan kawai sai ya faɗi daga cikin masallatan. To kuma a ranar faɗuwar tashi ba wai suma ya yi ba, ya faɗi ne kawai har lahira, ya mutu kenan. Daga nan ne aka sanya mishi sunan Qatilul Qur'an, ya mutu ne saboda tsoron Allah. To yaran nan guda uku sai suka fashe da kuka. Cikin ikon Allah sai suka ce wa mahaifin nasu daga yawan Allah za su gyara sallar su, za su wasa wasa da sallah sosai, insha Allah sun tuba su ma, kuma za su ringa bin mahaifinsu zuwa masallaci su ringa sallah tare.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.